Haɗuwar 'yan uwantaka, burin mu kawo ci gaba a gonakin alkhairi, tare mu shuka alkhairi. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Mu je zuwa dai duk da ƙauna, haɗuwar 'yan uwa da daɗi, duka mun zo mu amsa kira don mu ba da gudunmuwar mu. Haɗuwar mu kam ta yi riba.
Bari mu tafi jihar Gomben tarayyar Najeriya domin mu ɗauko Sheikh Adam Albani Gombe, domin shi ma mu ji da gare shi gudunmuwar ɗaiɗaikun mutane wurin bayar da kariya ga tsaro da zaman lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Yan uwa, kamar yadda ɗan uwa Malam Umar Shehu Zaria ya gabatar, la shakka a individually, kamar da Turanci kenan, wato ɗaiɗaiku, a ni da kai muna da gudunmawa da za mu bayar game da tabbatuwar zaman lafiya a cikin al'umma. Hadisin da Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale ya kawo ya isa ya zama hujja cewa kullukum mas'ulun, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowannen mu mai kiwo ne, kiwon nan ya shafi gidanka, ya shafi anguwarka, ya shafi wato masana'anta ko gurin aiki da dai shauransu, kuma za a tambaye ka akan kiwo. Har Annabi ya ta lissafowa, mace mai kiwo ce, abin nan namiji mai kiwo ne a cikin gidansa, haka yaro a gurin mai gidansa da dai shauransu. Wannan kaɗai ya isa ya nuna mana individually, ma'ana a ɗaiɗaikun mu, kowa da abin da zai iya yi wajen ya ga cewa ya kawo wato tsaro a cikin al'umma. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, za mu kalli wata irin kalar jarumta da ba a taɓa samun irinta da ba daga gare shi, kuma bayan shi babu mai irinta. Wata rana sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suka ce sun ji wata ƙara wanda ta gigita su, wanda kusan kowa san da ya farka a cikin wannan daren. An fito ana tunanin me ke faruwa, sai aka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gabato, ya dawo daga inda aka jiyo wannan ƙarar, ma'ana har ya je ya gama da abin da ya tunkari al'ummar shi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musu ishara cewa kowa ya koma ya kwanta, babu wani abu, an gama da wannan abin da suka firgita ko suka razana ko suka tada hankali a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama musu da shi da izinin Allah. Kaga wannan koyarwa ce ko ba komai ta cewa a matsayinka na musulmi kana da gudunmawar da zaka ba wa al'ummarka. Zaka ga ga anguwa akwai wasu abubuwa marasa kyau, amma sai ka ga ba wanda zai tashi ya ba da gudunmawa wajen daƙile su. Kowa yana jira sai gwamnati ta zo ko sai 'yan sanda sun zo. Sau da yawa za ka ji 'yan sanda da jami'an tsaro suna cewa duk wani abin da kuka gani wanda ba ku gane masa ba, ko ba ku fahimce shi ba, ko ba ku gamsu da shi ba, ku kwarmata bayanai gare mu domin mu kawo muku ɗauki. Sai ka ga mutum ba zai iya ɗaukar matakin shi a karan kansa wajen daƙile wannan abun ba, kuma mafi ƙarancin abu ma da zai yi na kwarmata wannan bayanin zuwa ga wanda abin ya shafa kai tsaye, wallahi sai gagare yi. Kwanan nan akwai abin da ya faru a nan inda muke, wani gida ne wanda wannan gida kusan shekara 10 ana safarar yara daga gidan zuwa jihohin South South da shauransu. Shekara 10 wai, amma ba wani mutum ɗaya da ya taɓa gane cewa wannan gidan ana safarar 'ya'yan mutane, 'ya'yan musulmi, ana kai su waɗannan gurare, ana abubuwa da su, wasu a canja musu addini, wasu ma a kashe su, wasu ma a ci namansu da shauransu. Wai sai bayan shekara 10 sannan wani wanda bai wuce wata 6 da shigowa anguwar ba, Shi ya gano cewa akwai matsala a wannan gidan. Wannan wani irin al'umma ce muke tare da ita wanda ba ta iya ɗaukar mataki a karan kanta wajen daƙile abin da zai haifar da matsala ko kuma abin nan? Kuma maimakon haka sai kaga sai su koma suna yin akasin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta, shine daga an ji wani abu kuma wanda bai da daɗi ko bai da abin da wanda ya shafi harkar tsaro ko harkar zaman lafiya, sai kuma a fara yayata shi ba tare da an ainihin wato tabbatar da shi ba. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi aza'u bihi. Daga sun ji wani abu wanda ya shafi harkar tsoro ko harkar zaman lafiya, ba su tabbatar da gaskiyar abun ba, sai kawai su watsa shi. Allah ya ce da za su mai da shi zuwa ga annabi ko zuwa ga waɗanda suke ma'abota sanin wannan abun, to wala Allah waɗanda suka fi su sani game da wannan abun da sun fito musu da abin da hakikanin yake faruwa. Sannan idan muka lura za mu ga a magabata akwai waɗanda za ka ga hatta annabi ya yaba musu game da ɗaukar mataki individually ba tare da sun nema gudunmuwar kowa ba. Cikin hadisi annabi yana cewa na ga wani mutum yana kaiwa da komowa, yana shawagi a cikin aljannar Firdausi. Saboda me? Saboda ya ga wata bishiya ko kututturen bishiya tana cutar da mutane, sai ya je ya saka singileti, ya saka gajeren wando, ya ɗauko magirbi, ya ɗauko gatari, ya ɗauko tebur, ya ɗauko komai na kayan aiki, bai kira kowa ba, ya zo ya duƙufa ya tone wannan abun, ya cire shi, ya mayar da gurin, ya gyara shi, ya lebur. Annabi ya ce na gan shi yana shawagi a cikin aljannar Firdausi. Idan annabi zai sa ko zai alkawarin aljanna ga wanda ya cire kututturen bishiya don samar da tsaro da zaman lafiya ga al'umma, ina ga wanda ya hana baɗala da ake a anguwa, ina ga wanda ya kai kuka cewa ya ga wani yana wata mu'amala da bai gane ba, ina ga waɗanda suke gina gidajen ƙwallo wanda a cikin waɗannan gidajen ƙwallon ana rigingimu, ka ji hayaniya ta tashi, faɗa, har wani ma ya fitar da wuƙa a sassara wasu ko a kakkashe wasu. Duka wannan yana daga cikin mas'uliyya wanda take kaina, take kanka, take kan duk wani musulmi, saboda al'amnu mas'uliyatul jami'. Shi zaman lafiya da kwanciyar hankali mas'uliyya ce ta kowa da kowa. Kowa yana da abin da zai bayar na gudunmawa gwargwadon iyawarsa, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu. Allah ya ba mu ikon aiki da irin waɗannan darussa da muke samu daga ainihin wato fiyayyen halitta da sahabbansa da kuma malaman mu manya da Allah ya haɗa mu da su a wannan zama. Allah ya datar da mu. Hadha huwa ma indi billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Albani, Allah ya saka da alkhairi, kuma waɗannan kalmomi da muka ji, Allah ya ba mu ikon amfani da su.
Ƙauna, haɗuwar 'yan uwa da daɗi, duka mun zo mu amsa kira don mu ba da gudunmuwar mu. Haɗuwar mu kam ta yi riba.
Bari mu tafi kai tsaye zuwa ga babban malaminmu, wato Muhammad Suleiman Abu Suleiman, domin mu ji shi kuma zai mana bayani game da yadda kowane ɗaya daga cikinmu zai zama tubali na gina zaman lafiya a cikin wannan al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila middin. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan maudu'i da muke tattaunawa akai abu ne mai matuƙar muhimmanci. Kowanne a cikinmu zai ba da nashi gudunmawa domin samun zaman lafiya, tsaro da kwanciyar hankali. Hakan kuma ya faru ne bisa ga yadda shari'ar musulunci ta shimfiɗa mana, ta tsara mana, kamar yadda ɗaya daga cikin malamai ya yi bayani. Allah maɗaukin sarki yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. To idan duk wanda aka zo mishi da labari, sawa'un labarin nan na sa farin ciki ne ko kuwa na kawo baƙin ciki, kar mutum ya ruɗe ya fara farin ciki ta inda har wannan farin cikin zai kai shi ga abubuwan da ba su kamata ba, ko kuma na baƙin ciki ya ruɗe ya yi wasu abubuwan da ba su kamata ba. Ya kamata ya bincike ya tabbatar cewa abin ya faru ko bai faru ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu kyakkyawan misali akan wannan, bisa ga abin da ya faru tsakanin Hatib bin Abi Balta'a da kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da rundunar yaƙi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake shirin wato a tafi domin fatahi Makka. To shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bai buƙatar yin bincike domin wahayi ya zo mishi ya ba shi bayani akan wannan. Amma da ni da kai da shauran yan uwa, duk abin da ya zo aka ce wane ya ce kaza dangane da kai, Sawa'un ko kuma su wane sun aikata kaza, sawa'un wannan al'amari ƙasa da ƙasa ne, ko al'umma da al'umma ce, ko ƙabila da ƙabila ce, ko ma'aikata da ma'aikata ne, ko ma wanne iri ne, ko mace da namiji, ko miji da mata, dole ne sai ka tsaya ka yi bincike. In ka yi bincike za ka samu abubuwa guda ɗayan biyu, ko dai abin da aka faɗan nan ya tabbata, ko kuma ya zama bai tabbata ba. Idan bai tabbata ba, shikenan ka gama bincike, ka san cewa wannan magana iska ta tafi da ita. Idan ya tabbata, to sai ka je mataki na biyu, shine matakin mi isa wannan ya fi wannan abun, menene motive din, menene ya ingiza shi, mi isa ya aikata wannan abu. Sai ka duba ka gani, idan abin da ya sa ya aikata yana da hujja da ƙwaƙƙwarar hujja, to kaga mu'amalar da za ka yi da wannan ya sha bamban. Idan kuma abin da ya aikata ba wani hujja da ƙwaƙƙwara, kamar yadda shi wato Ibn Abi Balta'a ya faɗi hujjan shi da ya sa ya aika da wa'annan zuwa saje ta faɗa a wajen mushrikan Larabawa na Maka, a kai wasiƙa. Ya gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ga dalilin da ya sa ya yi, saboda shi bai da kowa a Maka, yawanci shi ya yi hijira ne amma shi baƙo ne, da aka ba kowa a wurin, da aka yi musu dan ya zama ya tausasa zuciyarsu ta yadda an zo za a kare mishi duriyar shi da iyalin shi da komai. To ɗayan biyu ne, ko dai ka gamsu da wannan ko kuma ba ka gamsu ba. Idan ka gamsu, alhamdulillah, shikenan an gama. In baka gamsu da hujjar ba, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai gamsu da hujjar da wancan ya bayar ba, to sai a je mataki na gaba. Mataki na gaba sai ka duba wannan mutumin, wannan abin da aka yi yana da wani alkhairi ko bai da alkhairi. Haka nan idan ina ko da yaushe zan yi misali, na kai misali da mu da muke zaune a nan, makoci da makoci, ya taɓa maka alkhairi ko bai maka alkhairi ba? Matarka ce, mijinki ne, akwai alkhairi tsakaninku ko babu? Makoci da makoci, ƙasa da ƙasa, jama'a da jama'a, in akwai wani alkhairi wanda wannan alkhairin ya fi ƙarfin wato wannan abin da aka yi, to kaga wannan alkhairin sai ya cece shi, kaga za a zauna lafiya. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duba, Sayyidina Umar ya ce a bashi dama ya filla kan wannan munafiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a ya Umar, la'alla Allah ittala ala ahli Badar faqala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lahum. Kaga wannan aikin da yayi na Badar, duk mutanen Badar an riga an gaya musu cewa an gafarta musu, saboda haka duk wani abin da yayi ya cece shi. To mu ma sai mu duba mu gani wanda aka kawo mana magana akan shi ko wanda abin ya faru, sai mu duba mu gani yana da alkhairi, bai da alkhairi, alkhairin shi ya rinjayi sharrin shi. To wannan zai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali tsakanin al'umma, tsakanin ma'aurata, tsakanin 'yan kasuwa, tsakanin ƙasa da ƙasa, tsakanin mahukunta. Duka wannan zai zama har su 'yan siyasa. 'Yan siyasa idan suka duba wane ya maka alkhairi, ya taimake ka, ya yi kaza, ya yi kaza, sannan sai ya zo ya maka kuskure, to sai ka duba wannan alkhairin da ya maka, sai ya zo ya cece shi a wancan kuskuren da ya yi. Ba ka hau drum ka zazzage shi, ka tsine mishi, ka la'ance shi, ko kai ta tona mishi asiri, kana bankaɗo abubuwan da ya yi da abubuwan da bai yi ba kana faɗa. Wannan yana kawo mana, wato zai kawo mana zaman lafiya, zai kawo mana kwanciyar hankali, zai kawo mana nutsuwa, zai kawo mana walwala a tsakaninmu bi iznillahi ta'ala. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya sa mu aiki da abin da muke faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dr. Muhammad Suleiman Abu Suleiman, Allah ya saka da alkhairi.
Alkhairi tare mu shuka alkhairi, kusancin mu na ƙara ƙarfi, zumuncin mu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfin mu na haɗin kanmu. Kusancin mu na ƙara ƙarfi, zumuncin mu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfin mu na haɗin kanmu. Mu je zuwa dai duk da ƙauna, haɗuwar 'yan uwa da daɗi, duka mun zo mu amsa kira don mu ba da gudunmuwar mu. Haɗuwar mu kam ta yi riba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan daga akwatin gidan waya na Sawa'id, cewa zuwa ga Sawa'id inbox. Saura mun watanni 4 in yi ritaya.
Ina so ka bani shawara yadda zan rayu bayan ajiye aiki da na shekara 35 ina yi. Na gode, malam. Hakika wannan tambaya da aka rubuto ta zuwa ga akwatin gidan waya na Sawa'id tambaya ce wacce take da muhimmanci matuƙa gaya a rayuwar mutum wanda ya kai shekarun da har ya yi aiki na tsawon shekara 35, har zai aje aikin nan zai yi ritaya. Lalle yana buƙatan wata rayuwa ta musamman ba wacce ya wuce a baya ba. Rayuwa wacce yana da isasshen lokaci a wannan rayuwa, amma kuma bai da isasshen ƙarfi irin na samartaka, domin ya riga ya ƙarar da wannan samartaka a lokacin aikin shi. To shawaran da zan ba wanda ya ritaya bayan ya yi shekara 35 yana aiki shine, abu na farko, ya yi ƙoƙarin tun kafin ya yi nisa da aji aikin nan, yana ajewa to kai tsaye ya ƙara ƙarfafa alaƙa tsakanin shi da Allah da ya halicce shi. Wannan shine abu na farko, ya tabbatar da cewa ya sanya wa kanshi wuridi na karatun Alƙur'ani. Idan bai ƙware akan karatun Ƙur'ani ba, ya samu wani matashi wanda zai dinga karantar da shi ko su dinga karantawa tare. Kullum ya dinga karanta hizifi ɗaya, ya ja aya, malamin nashi ya ja aya, shi ma ya nanata, ya ja ya nanata. Ko da bayan sallan azahar, la'asar, magariba, isha'i, yana yin shafi bibbiyu tare da wannan malami, zai ga in aka ɗauki lokaci, maimakon kullum kana yin hizifi ɗaya, za ka dawo kana hizifi biyu, daga nan za ka dinga sauka aƙalla duk wata. Wannan dama da ka samu dama ne da za ka dinga yin sallan walaha, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce raka'o'i biyu na sallan walaha sun fi duniya da abin da ke cikinta. Wannan dama da ka samu dama ne da za ka shiga cikin al'umma su amfana da hikima, su amfana da ƙwarewa, su amfana da gogewa da ka samu a rayuwa na hanyar mu'amala da ayyukan da ka yi. Kana da hikimomi waɗanda yau da gobe ya sa ka ƙware akan al'amuran rayuwa da zamantakewa. Kada kai ruwan wannan ilimi da Allah ya baka da wannan gogewa da ka samu, ka yi ƙoƙarin cakuɗuwa da 'yan uwa da dangi. Duk abin da ka ga ya dace a ba da shawara a kai, ka bayar da shawara a kai. Lokaci ne da ka samu a yanzu wanda idan da baka ƙiyamun laili, saboda in kai ƙiyamun laili da rana ba za ka iya aiki ba, kana buƙatan ƙailula, to yanzu da rana babu aikin. Yanzu ka yi ritaya, kana buƙatan ka dinga samun ƙiyamun laili. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya bar maka wasiya, ya kai ɗan uwa, cewa duk wanda ya ƙiyamun laili da ayoyi 10 ba za a rubuta shi a cikin gafalallu ba. Wanda ya ƙiyamun laili da ayoyi 100 za a rubuta shi a cikin bayin Allah masu kunuti. Wanda ya ƙiyamun laili da ayoyi 1000 za a rubuta shi a cikin bayin Allah almuƙantari na masu yawan lada wanda ba zai ƙirgu ba. Ya kai ɗan uwa mai albarka, daidai wannan lokaci da kai ritaya, kar ka yadda kasala ta shige ka. Kasancewa lokaci ne za a ƙara kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suna fassara wa ja'akumun nazir, suna fassara annaziru da furfura, suna fassara annaziru da shekara 40, suna fassara annaziru da shekara 60, suna fassara annaziru da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi kanshi. Da haka duk fassaran da Allah ya ko duk fassaran da malamai suka yi akan faɗin Allah wa ja'akumun nazir, kai ɗan uwa wanda kai ritaya daga aiki, wannan fassara duk sun hau kanka. Aƙalla ka samu littattafai wanda za ka dinga bita, kar ka ƙare a karatun jarida. Karatun jarida ba haramun ba ne, amma duk yaren da kake ji akwai fassaran Alƙur'ani na wannan yaren da kake ji. Duk yaren da kake ji akwai fassaran Ahalari, akwai fassaran Bulugul Marami, akwai fassaran Bukhari da Muslim da Muwadda na wannan yaren da ka iya. Ka ƙara fahimtar addininka, ka ƙara kusantan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya maka albarka a rayuwarka. Allah ya sa ƙarshen kalamunmu ya zamo la ilaha illallah. Wassalamu alaikum.
Uwa da daɗi duka mun zo mu amsa kira don mu ba da gudunmuwar mu. Haɗuwar mu kam ta yi riba.
Masu iya magana na cewa wai zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. A cikin wannan shiri na Sawa'id, Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da ɗaya daga cikin manyan ma'aikata ta ɓangaren tsaro, Wato Dr. Ahmad Abdulrahman, Assistant Inspector General of Police, a lokaci guda kuma malami mai da'awa ko mai karantarwa. Da wanda yasa zan mai da ku zuwa gare shi domin mu amfana da shi a bisa taken maudu'in da za mu so yi mana magana akan muhimmancin zaman lafiya a cikin al'umma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله وصلى الله على النبي الكريم. السلام alaikum ya 'yan uwa masu sauraro. Mahimmancin tsaro a al'umma mahimmanci ne mai yawa, ababe ne masu yawa wanda kuma shari'ar Musulunci, kamar yadda alkali ya bayani, wurin abu bakwai take karewa. Daga ciki akwai wato kiyaye rayukan mutane da kiyaye mutuncinsu, kiyaye dukiyansu. To ba yadda za ka yi ka kiyaye sauran abubuwa in baka kiyaye ran mutum ba. To sai ka kiyaye ran shi, sai ka kiyaye sauran taharukat nashi, activities ɗin shi. Saboda haka akwai mahimmancin tsaro na cikin al'umma ta wurin neman abincinsu. Akwai mahimmancin tsaro ta wurin wato tarbiyyansu, iliminsu. Akwai mahimmancin tsaro wurin neman abincinsu. Akwai mahimmancin tsaro na wurin wato zirga-zirgansu, kai tafiya daga nan, zirga-zirgansu ta sama, zirga-zirgansu ta ainihin ƙasa, ta ƙasan kuma ya haɗa da ta motoci da jiragen ƙasa, sa'an nan da ababen hawa ƙanana, babur da keke da sauransu. Sa'an nan zirga-zirgansu ta ruwa. Sa'an nan akwai zirga-zirgansu na wurin kiwon lafiya, wato mahimmancin tsaro wurin kiwon lafiya da kuma ayyukan noma da tattalin arzikin ƙasa. Duk lokacin da aka samu tashin tashina, babu tsaro a ƙasa, to duk waɗannan abubuwan tsayawa suke yi. In ba a yi sa'a ba, wasu ma sai su tafi barzaku, ma'ana su rasa rayukansu. Saboda haka ashe tsaro a cikin al'umma wani abu ne mai tsada, tsadan kuma ba kaɗan ba, domin sai da tsaro za a bauta wa Allah yadda Allah ya ce a bauta masa bisa karantarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da tsaro ake samun kiwon lafiya, domin da an samu rashin tsaro za ka ga an zo an sa sojoji da 'yan sanda a cikin gari, ba zirga-zirga, sai a ce sai waɗanda suke essential duties, waɗanda suke mahimman, wato ayyukansu mahimmai ne. Daga ciki akwai masu aikin asibiti, likitoci da nas nas. To a lokacin ba kowane asibiti ne zai samu gatan a samu masu aiki ba, sai ka ga mutum ba lafiya, in ka ɗauko shi ma sai a kama ka a hanya. Ashe ka ga tsaro yana da muhimmanci da zaman lafiya. Saboda haka idan aka ce akwai rashin tsaro a ƙasa, za ka samu wanda zai tafi daga Kaduna zuwa Abuja ko Kano, da ƙyar zai iya fita daga cikin Kadunan ko Kano. Ba na mantawa a nan Kaduna, saboda Kaduna epicenter ne, wato cibiya ce. Idan aka samu rashin zaman lafiya, to sai ƙasa ta girgiza. Kamar yadda yake a kudancin ƙasar nan na wato rashin tsaro, in ya faru a Enugu, duk ƙasan kudancin nan ta shafu, haka kuma Lagos. To a lokacin da ya faru a Kaduna, za ka ga mutum ya taso daga Enugu ko daga Lagos ko Port Harcourt, ya biyo Abuja, zai zo Kano ko ya wuce Maiduguri ma. A nan Gonin Gora sai ka ga an tare su, a fitar da wasu waɗanda ba a son su, a yayyanka su. Ashe kun ga tsaro yana da muhimmanci. Ba na mantawa wani lokaci da Allah ya kawo jarrabawan rashin tsaro a musamman nan Kaduna. Na je tashan jirgin ƙasa, sai na ga mutane sun fi 3,000, kowa kuma jirgi ɗaya yake so ya shiga. Na tsaya a matsayina wanda Allah ya ɗora min tsaron jihar a hannuna. Na ga jirgi ya tashi, mutanen da suka rage ƙasa sun fi 2,000. Wannan shine 1990, I mean, 2019. Da suka tashi, wayansu bayan Allah na kuka don ba su samu Shiga jirgin ba. A lokacin ban san lokacin da na fashe da kuka ba, na ce to lallai Allah zai tambaye mu. Na dawo na shirya wani take na zaman lafiya cewan dole ne mu gyara tsaro a tsakanin Abuja da Kaduna. Muka yi wannan kamfen ɗin, muka tashi ƙarfe 1n dare, ƙarfe 12n dare, za ka ganni da motoci da jami'an tsaro tsakanin, menene sunan garin nan, Tafa, inda nan Kaduna ya fara har zuwa nan. Sai da muka samu kwana 7 muna yi, Allah da ikonsa aka samu daidaituwa. Na sake zuwa railway station na Rigasa, na ga jirgin ma da ya tashi bai cika ba, saboda mun yi kamfen, mun rurrubuta. Ni da kaina nake ɗauke ina bin motoci a wani gari da ake cewa Katari, ina cewa hanyar Abuja yanzu lafiya ne, ku bi hanyar, mu ma ita muke bi. Allah ya sa bayin Allah suka fara bin hanyar nan, aka samu sauƙi. To kun ga ashe tsaro yana da muhimmanci mai yawa a rayuwar ɗan adam, balle a ƙasarmu Najeriya. Ba ku manta ba, an zo lokacin da aka samu matsalan corona, aka yi abin da ake kira lockdown, ba mai fita, ba mai shiga, ba kasuwa, ba asibiti, babu makarantu, kowa ya sa takunkumi, kuma a takunkumin ma an zauna a gidansu. Mutane da dama, mu dai a Enugu lokacin kuma na bar Kaduna ina kwamishina na 'yan sanda na Enugu, mutane da dama sun jikata, wasu sun mutu saboda babu magani, ba asibiti. Na je na samu gwamna, na ce mai girma gwamna, akwai matsala, kuma a matsayinka na Kirista mai bi da ni musulmi mai bi, Allah fa zai tambaye mu. Ya ce, CP, me ke faruwa? Na ce mutane na mutuwa, an rufe kasuwanni, an rufe asibitoci, an rufe makarantu, to yanzu ruwan da mutane za su sha ma, ba ma abinci ba, babu. Ya ce to CP, me za mu yi? Na ce mu buɗe kasuwanni. A'a, ai lockdown system na duniya ne baki ɗaya. Na ce kai shugaba ne, ni shugaba ne, mu buɗe kasuwanni, mu buɗe ko da awa 2 a kullum, mutane su samu ababen masarufi. Ba matsala. Na ce zan fito gidan talabijin, zan yi magana a kafafen watsa labarai. Allah ya taimake mu, ya yarda muka buɗe. Sai gashi da coci-coci da sarakunansu, don masallatanmu ba yawa, da ainihin traditional institutions duk an taru, an zo ana sa masa albarka. Ya ce kwamishinan 'yan sanda ne. Ashe tsaro a cikin al'umma yana da muhimmanci. Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu Najeriya da sauran ƙasashen musulmai. Kuma muna fatan kowa ya ba da gudumawansa wurin zaman tsaro da kiyaye yaɗa jita-jitan da ba a tantance ba. Assalamu alaikum warahmatullah.
Haɗuwar 'yan uwantaka, burin mu kawo ci gaba a gonakin alkhairi, tare mu shuka alkhairi. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Mu je zuwa dai duk da ƙauna, haɗuwar 'yan uwa da daɗi, duka mun zo mu amsa kira don mu ba da